Gaskiya akwai damuwoyi a Najeriya yanzu nan akan batun maganan COVID-19 coronavirus. Wannan message ina so al'umma Najeriya gaba ɗaya, both Muslim and Christian and free thinker, su sharing domin mutane su san me yake tafiya a ƙasar nan. Domin mu youth na Najeriya, in ba mun tashi muna gaya ma junanmu gaskiya ba, za mu cutu zuwa gaba. Batun maganar COVID-19 nan yana so ya zama wani abu ne kamar arka. Akwai wasu wayannan ba su son wannan ciwon ya kare saboda suna da wani benefit na suke samu a ciki. A cikin gwamnati akwai, a cikin security akwai, a cikin su mutane wani aka sa su a cikin ƙungiyar zagaya na batun maganar ciwon suna nan da yawa. Ina gaskiya cin wani lamari? Saboda Allah mu duba yau an lokacin aka fara wannan issue, ana da cases is not less than 60 100. An zo an hana mutane zuwa masallacai, an hana mutane zuwa churches. Yanzu na hana mutane zuwa churches da masallacai nan, case ya ragu ne ko ya karu? A nuna muna single mutum ɗaya ne ya kamu da wannan ciwon a masallaci ko a church. Yau muna da more than 3000 cases a Nigeria. Ina mafita? Yau kun tashi gwamnati kun yi magana cewa akwai kwanaki na an sa za a samu mutane su je kasuwa, mutane su je ofis, mutane su je gujin aikinsu. Me yasa ba za ku sa kwanaki na Juma'a da Sunday a zuwa ma Allah bauta ba? Sallan Juma'a fa bai wuce minti 10 ko 20. Wallahi tallahi, malamai, fastoci da gwamnati, in ba kun tashi kun wani abu akan an samu an gaya ma Allah, domin in dai abin ya kasa, an kasa samu kan abin, mafita shi na koma ga Allah. Yana rubuce a cikin Qur'ani, yana rubuce a cikin Bible. Duk lokacin masifofi suka zo, solution wai a shake koma gaya ma Allah. Amma kun hana jama'a Allah ibada. Ina son bai da shawara ne, wallahi wannan azumin fa ta fada Juma'a biyar, a Juma'a da yi na uku kenan gobe. Wallahi har iyaka azumi nan an gama ba samu sallan Juma'a ko ɗaya ba, to wallahi ba mu san mene Allah zai yi so muna a bayan sallah ba. Kar ku yarda fushin Allah ya shafe mu gaba ɗaya kasan nan. Malamai, ku tashi ku gaya musu gaskiya. In dai za a ware ranar nan za zuwa kasuwa daga safiya zuwa yamma, mutane suna kasuwa suna cunkusa. Ka duba jiya a kasuwa, ka duba mutane a banki suna layi suna cunkusa, kuma an ce social distance. In batu magan social distance din gaskiya ne, ya ana ba mutane an buɗe kasuwa? Ya an ba mutane su je banki? Ya an ba mutane su je office? Ya ba za a ba mutane su yi sallah just for 20 15 minutes, sallan Juma'a ba? Ni dai wannan shawara ne. Kada mu yadda fushin Allah ya faɗi, domin lokacin Allah ya fushin shi ya faɗi, ba yana fada kan wayanda suka yi laifi ba ne, yana shafe duk wani ba su ba san komai akai ba. Wannan shine saƙon zan iya yi. So ka duba in maganan gaskiya ne, ka duba wayan aka ce su da wannan ciwon a Gombe, gurin wata ɗaya ba abinci, ba magani, ba komai, ga sun fita suna protest akan hanya. Mene su mutane NDC suke akan wannan? Kawai sun samu hanyar business, hanyar harkar su, ba su gaya ma mutane gaskiya. Gwamnati, mun san shugaban kasa kai mai adalci ne, ka muna adalci a wannan aikin. Gwamnoni, ministoci, sanatoci, ku tashi ku gaya ma mutane, a ma mutane mu adalci, kuma talakawa ku adalci, alkawarin kuka doka kenan. Wallahi a yi ƙoƙari a sama a sake mutane da minti 20 ko minti 10 a je a yi sallan Juma'a. In ya gada ma ba wani magana a zuwa Juma'a, za a sa limai na zuwa da huɗuba da sallah ba da wuce minti 10 ba. A ba mutane dama su je su gaya ma Allah, domin mafiton kenan, way out. Duk wanda ya zo sallan Juma'a a sa ya zo da mask. Duk wanda ya zo sallan Juma'a a yi je hankali, za yi mutuwa zai wanke mutuwa ya zo da mask. Ya an ce a sa mask, ana yawa ana je kasuwa, mutane ba su sa mask. Ga su muna gansu da yawa cikin kasuwa, amma sallan Juma'a da ku ce kun hana. Ina mafita? Ina gaskiya nan? Malamai mu kun zo na kuna kallo, fasoci kun zo kuna kallo, kuna gan cewa wannan za samu zaman lafiya kasa nan in Allah ya fushi. Wannan shine saƙon nake son gaya ma yan Najeriya gaba ɗaya. That is the only thing I can say, domin ni haikina ne a matsayin na shugaba na matasa a cikin duk wasu harkoki na ƙungiya daban-daban a Najeriya. Wassalam.